Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Video 1A kenan akan darasinmu na Forex Trading Course wanda Hausa Trade Board ke kawo muku. A yau za mu yi bayani ne akan sashenmu na farko, ko menene market. Burina a cikin wannan ɓangare na menene market shine na nuna wa mutane menene asalin kasuwa, na goge dukkan wani saɓanin fahimta da suka gina kafin su mu'amalanci wannan market ɗin. Abubuwan da za mu tattauna yau a taƙaice guda uku ne. Za mu yi bayani akan saɓanin fahimtar mutane akan candle. Na biyu, za mu ɗan yi taƙaitaccen tarihi akan candlestick, saboda ba za ka gane saɓanin fahimta ba sosai sai ka ɗan fahimci yaya aka samu candlestick. Na uku, za mu yi bayani akan saɓani na biyu, wato kan ainihin menene ticker symbols. So, saɓanin fahimtar mutanenmu da na mu'amalance su, na gano yawanci suna tunanin cewa candle daban, kasuwar asali daban. Candle daban, kasuwar shinkafa da gero da gyaɗa daban. Kuma ita candle ɗin nan kasuwar Turawa ce kuma kasuwar kwamfuta ce. A haƙiƙanin gaskiya wannan ba haka ba ne ba. A gaskiyar lamari shine cewa ita candle ba kasuwa ba ce ba. Candlestick wani tsari ne, wani zane ne wanda yake nuna motsin farashi. Motsin farashin kayan masarufin da kake ƙoƙarin ka mu'amalanta. Don haka shi candlestick wani ɓangare ne na kasuwa, amma ba wai shi karan kansa ba ne ba kasuwa sa. Yana nuni ne ga motsin farashi. Kuma shi candlestick ɗin nan ba na Turawa ba ne ba. Candlestick ɗin nan ya samo asali ne daga Japan. Kuma sun jima suna mu'amalantar candlestick ɗin nan tun 1600. Asalin mu'amalantar technical analysis ɗinsu ba ma kaɗai candlestick ba, za ka iya cewa ya samo asali ne a zamanin Sarki Tokugawa. Ina tunanin wataƙila shi ne sarkin farkon wannan zamanin. A ƙarni na 17 an samu yaƙin basasa, ko za a ce alal misali shine cewa ita Japan a zamanin ta kasance rarrababbiyar ƙasa ce, kamar ka ce Kano, kowane local government yana da nasa Hakim kuma kowa sarkin nasa local government ne. To shi Sarki Tokugawa, wato kai ainihin shi sarki Shogun suke cewa sarki a wannan zamanin. Sarki Tokugawa sai ya kasance sai yaƙi wanda zai sheƙe ya sheƙe shi, wanda za su yi mubaya'a sai suka yi mubaya'a. To bayan ya yi mubaya'a, kowa ya masa mubaya'a, ya koma capital ɗinsa a lokacin wanda ake kira da ita Edo, wato kai ainihin Tokyo a wannan zamanin kenan. Sai kirari ya gayyato daimyo, wato kai ainihin hakiman wannan zamanin kenan, su kawo masa ziyara zuwa ga Tokyo. Edo kenan a wannan zamanin. Da suka kawo masa ziyara da 'yan uwansa, sai ya ce musu to su ajiye iyalansu da 'yan uwansu a ƙasar Tokyo, a capital ɗinsa na Tokyo, suna gaban sarki kenan. Su kuma su koma gida, su koma inda suke mulki, su ci gaba da mulki. Don haka duk wanda aka yi wa haka, iyalansa suna gaban sarki, suna unguwar sarki. Ba zai iya koma gida ya bijire sarki ba, ba zai iya koma gida ya ce ni yanzu na daina, na janye mubaya'ata ba. Saboda ya san idan ya yi haka ya san wani hali iyalansa za su shiga ciki. To hakan sai ya tilastawa wayannan hakiman su kasance sun wanzu a ƙarƙashin mulkin Shogun Tokugawa. To abin da bai taɓa faruwa ba sai ya faru. Malaku da masu hannu da shuni na wannan zamanin sai ya kasance sun mu'amalanci juna. Suna kusanci da juna. Kuma wanda kowa sarki ne a nasa lungun, a nasa ɓangaren rayuwarsa. To amma yanzu ya ga maƙocinsa yana saka kaya irin wanda yake sakawa, kuma bai saba da haka ba. Don haka sai suka yi ƙoƙarin su fara rayuwar kece raini, so da in nuna na fi ka. Eh, ka gane ai. To irin wannan rayuwar suka zo su fara. To su hakiman sukan samo kuɗi ne da kuɗin shiga daga harajin da suka karɓa daga manoman da suke nasu a ɓangarorin inda suke mulki. Daga nan za a ba sarki nasa, su kuma sai su mu'amalanci abin da suke da shi. To tsabar rayuwar tsadar da rayuwar kece renin da ake yi a ƙasar Edo a wannan zamanin sai da ta kai ta kawo shinkafar da aka girba ma an riga an sai da ita. Har sai da ta kawo ana yarjejeniya a rubuta alƙawarin cewa wane zan saida maka da shinkafar baɗi. Don haka nan za a rubuta a contract, a shiga yarjejeniya tsakanin mai saya da sayarwa cewa shinkafar baɗi buhu 10 na sayar ma.
To wannan cinikin kayan goben, cinikin baɗin shi ake kira da futures market, wanda 'yan Japan ne suka fara. It is the na farkon a futures market da aka recording kenan a history a duniya. To haka 'yan Japan suka ci gaba da wannan empty rice contract ɗin kai haka sai da aka ce a zamanin sai da ta kai ta kawo kwantiragin da ke kayan shinkafar da ke zagaye ana cinikayyarta a cikin gari ba ta kai yawan shinkafar da ke cikin store ba, wata ga yayin duka shinkafar banko ce. To ana haka cikin wannan irin rayuwar rice futures ɗin wanda ya kasance musu ɗabi'a da tsarin rayuwa, sai aka samu wani bawan Allah gayi dai wanda ake kira da Munehisa Homma a ƙarni na 18. Shi Munehisa Homma, kamar yadda nake jin labarin, an ce kamar shi ne ɗan auta, amma dai ban san gaskiya, amma ce ba shi ne ɗan fari a danginsa ba. Wanda ɗabi'a ta ce ta 'yan Japan, ɗan fari yawanci shi yake gadon dangi idan baba ya sa shi. To shi Munehisa saboda ya san kasuwa, Homma saboda ya san kasuwa, ya karanci kasuwa, ya iya mu'amalanta da kasuwa. Duk da ba shi ne ɗan fari ba, shi aka fara, shi aka bawa riƙon family ɗin. To Munehisa ya yi amfani da motsin farashi ne domin ya fuskanci me ke faruwa a kasuwa. Har sai da ta kai ta kawo falsafar da abubuwan da ya gano tun a ƙarni na 18 har yau ana amfani da ita. Har yau an gina bigiren technical analysis akan tunanin da ya rubuta. A ɗaya daga cikin tunanukan da yake ciki shine cewa ya lura cewa halayyar ɗan adam, ɗabi'unsa da emotion ɗinsa na tsoro ko na buƙatuwa ko na tsananin son kuɗi yana abubuwan da suke taka rawar gani wajen motsin farashi, ba kaɗai darajar kayan ba. Ya gane cewa da akwai bambanci tsakanin darajar abu da kuma farashin kasuwa. Wanda wannan falsafar da ya gano shine ginshiƙin technical analysis har ila yau. Da akwai kuma ana shi ake crediting, wato ainihin shi ake raja'awa a contrarian opinion, inda yake magana cewa duk yayin da ya kasance kowa a kasuwa yana tsoro, to lokaci ne da yake nuna hauhawar farashi. Kuma yayin da kowa yake neman riba a kasuwa, lokaci ne na faɗuwar farashi. A wannan maganar da ya yi, ina tunanin kamar labarin wani stock trader ne na taɓa karantawa a America, wanda ya mai kuɗi ne kuma yana harkar hannun jari sosai. Ya tsaya a kan hanya ya tare wani yaro yana goge masa takalmi. To yaron yana goge masa takalmi sai yake ba mai kuɗin shawari, "Ai hannun jari suna tashi. Ya kamata Alhaji ka samu ka sai stock saboda ana samun kuɗi." Sai Alhaji ya ce, "Allah kuwa?" Ya ce, "Eh wallahi tallahi." Yana gama wanke masa hannu sai ya kira waya, ya kira mutanensa a broker, ya ce, "Duka hannun jarin nan ku siyar, ku siyar, ku siyar." Saboda idan shushayina ya san da labarin cewa ana samun riba, idan wanda ba shi da kuɗi yana kwaɗayin zai saka kuɗi, to wawayen al'umma gabaki ɗaya sun riga sun shiga kasuwa, babu wani wawa a samansa da zai iya karɓan kaya. Don haka ba inda farashi zai yiwu face ya yi ƙasa. To wannan shine contrarian opinion. A ba wai sabida an yi tunanin cewa wannan contrarian opinion yana nufin saɓanin tunani tsakaninka da kai da jimillar 'yan kasuwa. Ba wai shine yake cewa kai ma ba za ka shiga kasuwa tana tashi sama kai sai da in ta tana waɗuwa ƙasa kai bayan a'a, da akwai wasu abubuwa da ake nema kafin mutum ya yanke hukunci irin wannan. Nan da gaba za mu gani. To falsafar da wannan ya samar da yawa, kuma ya rubuta littafi wanda ina tunanin an fassara littafin. Insha Allah zan nemi littafin mu karanta mu ƙara ganin ilimin da ya rubuta a kai. To zanen candlestick akan danganta shi da Homma, amma bincike ya nuna cewa irin wannan candlestick ɗin da muke mu'amalanta da shi ya samu cikakken ma'ana ne a ƙarni na 19. To amma su 'yan America da 'yan ɓangaren Europe suna so su raja a samun abu ga mutum guda ɗaya. Wanda su kuma 'yan Japan da 'yan ɓangaren Asia ba haka suke ba, saboda su sun imanin cewa dukkan wani abu da aka gina, dukkan wani abu da aka samar ya samo ne daga gudunmawar mutane ɗaya ɗaya bayan ɗaya aka kawo shi a matsayin da yake. Haka nan ma a cikin mutanen 'yan America, kamar abin da Isaac Newton yake faɗa, yake cewa idan ya yi wani abu, hakan ta faru ne saboda yana kan kafaɗun Adawa da Samudawa. A Turanci ina jin kalmar "If I have seen far, it was because I was on the shoulders of giants," ko kalma irin haka. To shine dai. 'Yan Amerika suna son haka, su kuma 'yan Japan yawanci sun gane haka tasirin ilimi yake da hanyoyinsa. To don haka abin da nake son fuskanta a wannan slide ɗin da bayani shine cewa candlestick da technical analysis a tarihance an fara mu'amalantar sa ne a kasuwar gargajiya ta shinkafa irin tamu ta yau ta gobe. Ba wai daban take ba. Tsari ne ya kawo yanzu har ila yau ake amfani da ita a haka. Amma ka gane ba ta da bambanci. Tsari ne kawai domin a gano menene bayanin motsin farashi. Abu na biyu da za mu yi magana a kai, wanda shine nake sa ran ke saɓa mutane saɓani da ruɗani, shine cewa wa'innan kalmomin da ake gani wanda su ne ake cewa ake siya ake siyarwa, XAU, EUR, USD, APPL. A daga ina aka samu su? Saboda ai ya kamata a ce mu rice ko? To ISO, International Organization for Standardization, ita ce ta fitar da tsari na ɓangaren kuɗaɗe ISO 4217, wanda da shi ne ake amfani wajen samar da wa'innan kalmomin da kuke gani. Za mu fara bayani akan yadda ake samar da ticker symbols na ɓangaren kuɗaɗe. A ɓangaren kuɗaɗe, tsarin da ake yi shine cewa kalmomi guda biyu na farko suna nuni ga sunan ƙasa ne, na ƙarshe kuma yana nuni ga sunan kuɗin ƙasa ne. Kamar kaga US dollar, US ɗin tana nufin United States, D ɗin tana nufin dollar. Sai yasa idan zaka ganta akan platform na forex da ko ina, sai idan ka ganta a matsayin USD. Ita kuma ɓangaren euro, tunda kaga ita jimillar euro kuɗin ƙasashe ne da dama, jimillar ƙasashe European Union, Eurozone kenan. Don haka EU ɗin tana nufin European Union, R ɗin kuma tana raja kalmar euro. Don haka ita tsarinta daban. Amma za ka ga banda ita kowacce tana bin wannan tsarin insha Allah. Kamar kaga da akwai Japan, Japan yen shine JPY ko JP in tana nufin Japan, Y in tana nufin sunan ƙasar yen ko kamar NGN ko NG in tana nufin Nigeria, N in tana nufin Naira. To don haka International Standardization for Organization su ne suka ƙirƙiri wannan tsarin na ɓangaren kuɗi kenan. Next da za mu yi magana shine ɓangaren kayan alatu da kayan masarufi, su ma suna da nasu tsarin. A XAU za ka ga zinariya, gold, a kowane platforms na commodities ko na CFDs ko na forex za ka ga ana saka shi a matsayin XAU. Me yasa ake nufi da XAU a matsayin gwal? Shi X ɗin nan na farko ana rubuta shi ne don a nuna cewa bai mu'amalanci kowace ƙasa ba, ba ta kowace ƙasa ba ce, wanda Allah ya bashi arziki shi ne zai iya haƙa ko makamancin haka. AU ɗin kuma ta samo asali ne daga sunan kimiyya, wata ka ainihin periodic table. A science ana kiran gold, ina jin aurum ake kiranta. Da haka AU ɗin ya samo asali ne daga mene sunanta na sinadari, aka ɗauko A da U sannan aka haɗa ta ba da XAU. Kamar yanzu idan ka kalli ɓangaren silver, silver ana kiranta XAUG, ZAG. X ɗin tana nuna cewa ba ta kowace ƙasa ba ce ba. AG ɗin tana nuni cewa argentum. Ina tunanin wannan shine sunan sinadarin akan periodic table. Don haka shi ma suna da tsarukan da ake bi domin a wanzar da wa'innan ticker symbols ɗin. Don haka yayin da kaga ticker symbols ɗin nan ba aljanu bane ba kuma ba candle bane ba. Summarization ne na wani tsari da ake fitarwa domin a gane me ake cinikayya a kai. Ɓangaren kayan hannun jari su ma suna da nasu, amma su gaskiya abin da ya saka aka dinga approximation, wata kayan ainihin aka dinga takaita sunan, shine cewa a zamanin baya lokacin da ake yin trading a trading pit, zan bayar takaitaccen tarihi akan wannan nan gaba, shine cewa motsin farashi da bayani akan farashi yakan fito ne akan wata siririyar takarda wacce bata kai girman risitin POS ba a siranta. A nan ake rubuta sunan kamfanin kuma a nan ake rubuta takardar, kuma tana da tsayi. To wannan abin ita ake kira ticker tape. Ina tunanin iyayenmu da kakanninmu za su iya. A ticker tape ɗin nan, domin mutum ya gane farashi da wuri kuma a iya watsa labari da wuri-wuri, sai isa aka dinga wannan summarization. Na haka maimakon a rubuta Apple sai a ce APPL, maimakon a rubuta Microsoft sai a ce MFT. Wannan abin ya saka aka dinga summarization domin ya sauwaƙawa masu cinikayya su yaɗa labarai suka samu information da wuri-wuri.
To ɓangaren ticker symbols kenan da kuma ɓangaren labarin candle kenan. Abu na biyu na wannan shine cewa za ka ce, "To Zahraddeen, ka ce mun ba candle nake siya ba, abu nake siya. Eh, na san hannun jari idan na siya ba bani za a yi ba, amma ɓangaren kayan abinci fa, idan na siya me yasa ba a bani ba? Ɓangaren gwal fa, me yasa ba a turo min gwal ɗina ba? Ɓangaren kuɗi fa, idan na siya me yasa ba a turo min dalar ba akan forex market?" Wannan ya ta'allaka ne saboda yawancin kasuwannin da muke trade a kasuwar CFD ce, contract for difference, wanda insha Allahu a bidiyo na nan gaba zan yi cikakken bayani. To in summary, abubuwan da muka tattauna akan saɓanin fahimta ne wanda kan candle, inda muka gane menene asalin candle da ɗan takaitaccen tarihi a kansa. Sannan muka yi bayani akan dalilin ticker symbol, sai ka gane me kake siya ba sunayen aljanu ba ne ba. To in summary kenan, ƙarshen bidiyon mu kenan na bidiyo 1A, darasin forex, menene market, wanda Hausa Trade Bot ne suka kawo muku.